يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a, a yau 15 ga watan Jumadal Ula, watan biyar kenan, hijira 1436, wanda ya zo daidai da 6 ga watan uku, meladiya 2015. Cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Huqbatun Minat Tarikh, wannan shine darasi na 10, na 11, to shine darasi na 11 a cikin wannan littafi mai albarka. Za mu tashi almabahasu salis, mabahasi na uku, ahammul ahdas fi khilafati Abi Bakr Siddiq, muhimman abubuwan da suka faru a zamanin khalifancin Sayyidina Abi Bakar As-Siddiq radiyallahu an. A wannan mabahasi malam zai ƙoƙari ya taƙaice mana manya-manyan abubuwan da suka faru a lokacin da Sayyidina Abubakar yake khalifa. Cewa a hammu, mabi mahimmanci, ya nuna ba komai zai faɗa ba, zai faɗi manya-manyan al'amura waɗanda ba za a manta da su ba a zamanin khalifancin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Abu na farko shine infazu jaishi Usama. Infazu jaishi Usama shine abin da za mu karanta na farko, ma'ana zartar da tafiyar runduna ta Usama ibn Zaid. Mala ya ce kanan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama qad jahaza jaisha Usama ibn Zaid li ghazwi Rumi fi Sham. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance ya shirya rundunar Usama dan Zaidu li ghazwi Rumi, dan yaƙar Rumawa, fi Sham, a garin Sham. Manzon Allah ya haɗa rundunar, ya riga ya shirya ta. Famata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, ya bar duniya, qabla an yakhruja al-jayshu, gabanin rundunar ta fita ta tafi inda manzan Allah ya tura ta. Fataraddada sahabatu fi irsali hadha al-jaysh, sai sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi kai komo, shine taraddudi, suka yi kai komo fi irsali hazal jaishi, wajen aika wannan runduna ɗin, cewa za su tafi ko ko a fasa tafiyan nan. Don me? Khawfan alal Madina, saboda jiwa garin Madina tsoro, suna jin tsoron abin da zai faru a Madina idan wannan runduna ta tafi. Khasatan ba'da an ja'ahumul khabaru an riddati kasirin min al-arab, musamman ma labari ya zo musu cewa da yawa daga cikin Larabawa fa sun yi ridda, sun bar wannan addini. To yanzu idan suka tura wannan runduna ta fita da garin Madina ta tafi, kun ga an bar Madina ba tsaro kenan. To ba san me zai zo biyo baya ba. Wa asarra Abubakar ne Siddiq ala irsalihi, amma sai jana Abubakar ya toge, ya dage, ya tsaya, ya kafe akan sai ya aika wannan rundunar, ba fashi, dole ta tafi. Wa qala, ya ce wallahi, ya ce na rantse da Allah, la ahullu uqdatan aqadaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ba zan warware wani kulli da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kulla ba, walau anna at-tayra takhtafuna, ko da tsuntsaye suna figan naman mu, ko da tsuntsaye ne suke kanmu suna figan mu, su ciri wancan su ja wancan, ya ce to ba zan warware abin da manzon Allah ya riga ya kulla ba.
Wasiba'a min haulil Madina, ko da a ce dabbobi masu cin nama irin zaki, irin kura, irin kyarkeci, waɗannan dabbobi dai miyagu, ko da su suna kewaye da garin Madina za su shigo Madina, ba zan warware abin da manzan Allah ya kulla ba. Walau annal kilaba, kai ko da karnuka, jarat bi arjuli ummahatil mu'minin, suna bin kafafun iyayen mu'minai suna cizon su, ma'ana da a ce karnuka za su shigo cikin garin su bi kafafun iyayen mu'minai, matan Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan, suna kama su, ba zai sa in warware abin da manzan Allah ya kulla ba. La ujahizanna jaysha Usama, sai na shirya rundunar jaishi Usama. Wannan rundunar ta Usama zan shirya ta, in ba ta dama, in ƙyale ta tafi inda manzan Allah ya nufi. Wa amara al-harasa, ya umarci masu gadi, ya kununa haula Madina, su zama a gefen garin Madina, mutanen da za su kula da gari. Fakana khurujul jayshi fi zalika alwaqt, fitar wannan runduna a wannan lokaci, min akbaril masalih, yana daga cikin manya-manyan maslaha. Wal halatu tilka, a irin wannan halin, a irin wannan yanayin, a je a yaƙin shi yafi zama maslaha. Fasaru la yamurruna bi hayyin min ahya'i arab, min ahya'i arab, sai zama wannan rundunar ba sa wucewa ta wata unguwa, ta wani gari, ta wasu ma'ana jama'a daga cikin jama'un Larabawa, illa ur'ibu minhum, face sai sun tsorata da su. Ma'ana da rundunar ta fito tana tafiya, duk inda ta zo kabila ta Laraba, rundunar ta zo ta wuce, sai waɗannan mutane sun tsorata, su ce kai, tun daga waɗannan sun fito, lallai a Madina akwai wanda sun fi su yawa. Wa qalu, su ce ma kharaja haula'i min qaumin, waɗannan ba za su fito daga cikin mutanen da suke ciki ba, illa wa bihim mana'atun shadida, face suna da abin da zai kare su mai tsanani, suna da kariya mai tsanani. Faqamu 40 yawman, wannan runduna ta tafi suka yi kwana 40, wa yuqalu 70, aka ce kwana 70, summa qafalu salimina ghanimina, sannan suka dawo suna ma lafiyayyu kubutattu kuma sun samu ganima. Qalat Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce, lamma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzan Allah ya bar duniya, najaman nifaqu, sai munafinci ya kullo, sai ya hudo, sai ya fito, kowa ya gan shi, shine ma'ana najaman nifaq. Akan ce annujum taurari kenan. Najaman nifaq, ya munafinci ya fito fili, kowa ya gan shi. Wartaddatil arab, Laraba suka yi ridda, suka bar addinin. Washra'abbat al-yahudiyyatu wan nasraniyya, yahudanci da kiristanci suka dago kai, suka fito, kowa ya gansu. Wa sara al-muslimuna kal ghanamil matira, musulmai suka zama kamar dabbobi cikin wani dare da ake ruwa, fil lailati shatiya, daren da ke da tsananin sanyi ga ruwa, saboda ba wanda zai kiwon su. Li faqdi nabiyihim sallallahu alaihi wasallama, saboda sun rasa annabin su sallallahu alaihi wasallam. Hatta jama'ahum Allahu ala Abi Bakrin, har sai da Allah ya hada su akan zaɓen sayyidina Abubakar. Falaqad nazala bi abi, Nana Aisha ce wallahi an dora wa babana, ya faru akan babana, ma law nazala bil jibalir rasiyat, abin da da ya sauka akan duwatsu kafaffu, la hadaha, da ya girgiza su, da ya narkar da su. Saboda sayyidina Abubakar ya zo lokacin da ƙalubalen ya yi yawa, ga manzo Allah ya bar duniya, ga wanda suke sun shigo musulunci sun ja da baya, wasu sun bar musuluncin gaba ɗaya, wasu ma sun ce su annabawa ne, irin su Musailama, irin su Al-Aswad Al-Ansi, kamar yadda za mu zo mu karanta bayanin su a gaba. Sun yi da'awar annabta, wasu kuma sun ce mu muna na a musuluncin amma ba mu ba zakka, ba za mu ba da zakka ba, ba mu yadda mu ba wani ba wai a matsayin khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka sun cika da tsoro, ga kuma Rumawa a gefe. Rumawa suna can sun taru a gefe, su ma suna so samu dama su jirawa musulmi da musulunci su gama da shi. Shine na Aisha take cewa abin da da an ɗora wa dutse sai ya narke. Fa wallahi makhtalafu fihi min amrin, tace wallahi na rantse da Allah ba su saɓani cikin wani lamari ba, illa wa tsara abi bi ala'ihi wa ghana'ihi, face sai babana ya fita, ya ma'ana yi fice da mafi ɗaukakan lamarin Da mafi wadatuwan lamarin, sai ya faɗi abin da in an ɗauke shi ɗaukaka ne kuma wadatuwa ne. Tun da kan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka ruɗe, sai jana Abubakar ya zo ce manzo Allah ya bar duniya, ya karanto ayar Qur'ani, kowa ya samu nutsuwa. Aka zo wajen rufe manzon Allah, ya ce ga yadda na ji manzon Allah na cewa babu wani annabi da za a ɗauran sa face gurin da ya kamata ko gurin da Allah yake so a binne shi. Aka zo wajen wa manzon Allah wanka, suka samu mafita. Aka zo wajen khalifanci, aka samu mafita. Duk wani abin da ya huɗu, to sai jana Abubakar radiyallahu anhu da izinin Allah da taimakon Allah sai ga ya zo da wani ra'ayi da zai zama mafita. Wa kana marra ibn al-Khattabi, tace duk wanda ya ga Umar dan Khattab alima annahu khuliqa aunan lil Islam, tace ya san an halice shi dan taimaka musulunci. Kana wallahi ahwaziyan, tace wallahi mutum ne mai ƙarfi akan al'amura. Al-ahwazi shine al-mushammiru fil umuri alqahiru laha allazi la yashuzzu alaihi minha shay'un. Haka yake a cikin littafin Lisanul Arab. Shine al-ahwazi, mutumin da yake fin ƙarfin al'amura, ba al'amarin da zai kubce masa face sai ya bi ƙarfin lamarin. Wasu kuma suka ce al-ahwaz allazi yaghlib, wanda yake rinjayi, duk dai ma'anar su ɗaya da waccan. Wasu suka ce al-ahwazi shine al-khafifu fil umur, mai sauƙin al'amura, al'amuransa akwai sauƙi, allazi hazaqa al-ashiya'a wa atqanaha, wanda ya ƙware ya iya abubuwa, ya ƙware a cikin abubuwa ɗin, shine al-ahwazi. Banda wannan tana da wasu ma'anoni daban-daban, ka duba littafin lugha za a gani, kamar gaggawa wajen tafiya, shi ma ana kiran shi ahwazi, mai gaggawa wajen tafiya. Kama al-khafif, wanda bai da nauyi tare da shi, shi ma ana kiran shi al-ahwazi. Wani wasu ma suka yi tilaƙin ahwaz akan fikafikai, alal ahwazi yayin istaqallat ashiyatan fama hiya illa lamhatun wa taghibu, kamar yadda wani mawaƙi ke faɗa dangane da wani tsuntsu, yake cewa da fikafikanta ta tashi cikin lokaci kankane sai ya ɓace, ma'ana har tsuntsun yayi nisa ya ɓace. To a nan ta ce wallahi ka kana wallahi ahwaziyan, sai jana Umar na rantse da Allah mutum ne mai fin ƙarfin lamura. Nasijan wahdahu, shi kadai ne irin shi, shine ma'ana nasijan wahdahu, nasiju wahdahu, kamar wanda babu irin shi. Ta ce qad a'adda lil umuri aqranaha, ya shirya wa al'amura daidai abubuwan da suka dace da ita. Anan tana yaban Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan gaba da muka karanta shine farkon abin da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya fara yi bayan ya zama khalifa. Farkon abin da ya fara yi, domin abin da ya faru, ita daula ta Romawa, kun san a lokacin dauloli ne guda biyu da suka fi kowace daula ƙarfi. In an ce Farisa sai a ce Rom. Duk wasu wanda ba su ba to shi ne suna ƙarƙashin ɗaya daga cikin waɗannan dauloli guda biyu, ko Farisa ko Rumawa, su ne suke kewaye da ƙasashen Larabawa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rubuta wasiƙu ya aika waɗannan dauloli ko waɗannan wuraren takaddu na kira zuwa ga musulunci. Ya bai wa Dihya Alkalbi, sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ba shi takarda ya kai wa Hirakla. Hirakla shine sarkin Rum. A cikin manzon Allah ya kira shi zuwa ga musulunci, kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari, cikin farko farkon Sahihul Bukhari, hadisin yana nan dogo, da yadda aka kai mai saƙon, da yadda ya karɓi saƙon, da yadda ya tara mutane, ya ce kai a kame waɗanda suke da kusanci da wannan annabin. Aka duba cikin garin aka tarar Quraysha sun zo kasuwanci, Abu Sufyan yana jagorantar jama'ar kuma yana da kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aka kira shi da tambayoyin da ya mai duka. To amma Hirakla ƙarshe bai karɓi musulunci ba. Bayan ka karanta tambayoyin da ya kamar zai karɓa, ya ce shi wannan annabin ya nasaba shi take a cikin ku? Abu Sufyan ya ce ai mutum ne mai nasaba, danganan shi dangane ne mai girma. Sai Hirakla ya ce haka da annabawa suke. Sai ya ce to su waye mabiyan shi? Talakawa ne, manyan gari ne, ko ko masu kuɗi da mulki? Sai Hirakla ya ce talakawa ne masu rauni. Sai ce haka nan duk mabiyan annabawa suke. Sai ce to karuwa suke ko raguwa suke? Abu Sufyan ya ce karuwa suke yi kullum. Ya ce haka imani yake idan ya shiga zuciya. Wannan ba shi bai musulunta ba, Abu Sufyan din ba musulmi ba ne a lokacin, bai musulunta ba. Ya ce to cikin kakanninsa akwai wanda ya taɓa yin da'awar wannan Kira ya ce babu. Ya ce to da akwai wanda ya taɓa yin da'awa, sai in ce mutum ne yake so ya dawo da matsayin kakannin shi. Haka ya ta tambayoyi. Ƙarshe sai yake cewa da ina inda yake, wallahi da na sumbaci kafafun shi, da na sunkuya na girmama shi. To yayi wannan sai fadawansu suka yi har fada ta ruɗe, aka tashi suka doshi ƙoba za su fita, sai suka tare ya sa an rufe ƙofofi. Sai suka dawo, sai ce ai dama na gwada ku ne in ga ƙarfin imanin ku da fahimtar ku, ina nan kan abin da nake kai. Da haka sai zan bai musulunta ba. To sai zamana tunda manzo Allah ya aika takardu na kira, yanzu abu na gaba shine kuma a yi jihadi, ma'ana a yaƙi waɗannan mutane tunda sun ƙi su shigo cikin addini, kuma alal aƙalli za a daɗa ba musulunci kariya da daular musulunci kariya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara ta 8 da hijira sai ya aika runduna a je a yaƙi waɗannan kiristoci Laraba da kuma Romawa a wani yaƙi da aka yi wanda ake ce mai ghazwatu Mu'ta, ma'arakatu Mu'ta, inda manzo Allah ya ɗora kwamandoji guda uku. Ya ce Zaidu bin Harisa, baban Usama kenan, ya ja tawaga, shine kwamanda. Fa in usiba, idan an kashe shi, fa Ja'far bin Abi Talib, to Ja'far dan Abu Talib ya karɓi jagoranci. Fa in usiba, idan an kashe shi, fa Abdullahi bin Rawaha, to Abdullahi bin Rawaha ya karɓa. Yadda manzo Allah ya jera su haka lamarin ya kasance, suna zuwa duk gaba ɗaya haka suka yi shahada, wannan yayi, wannan ya karɓa, wannan yayi, wannan ya karɓa. Da Abdullahi bin Rawaha yayi shahada, sai Khalid ibn al-Walid Saifullah al-Maslul sai ya karɓi tuta, ya karɓi jagoranci, yayi amfani da dabarun yaƙi har suka samu nasara, ya da cikin garin Madina. To wanda yaƙi da aka yi da Romawa a can aka kashe Zaid bin Harisa kamar yadda muka ji ana. To a shekara mai zuwa ta 9 sai manzon Allah ya fita da rindina mai girma aka tafi yaƙin Tabuka, shi ma dai dan a yaƙi waɗannan Romawa ɗin ne. Da manzon Allah ya je Tabuka ba a samu bugawa ba, dan Romawan ba su fito ba, kuma sauran ƙabilun da suke area gurin sai suka yi sulhu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka yadda za su ba da jizya. Da haka sai zamana ba a yaƙi ba, manzo Allah ya zauna kwana 20 a Tabuka sannan ya juyo ya dawo gida. Shekara ta 11, shekarar da manzo Allah zai bar duniya, sai ya sake kulla wata rindina, ita ce wannan rindinar da muka karanta ta Usama ibn Zaid. Ya sake aika su wannan waje. Rindinar ta haɗa manya-manyan sahabbai almuhajiruna wal ansar, a cikinsu akwai Abubakarin, akwai Umar, akwai manya-manyan sahabbai. Sai manzo Allah ya ɗauko Usama ibn Zaid ya ce kai ne kwamandan rundunar gaba ɗaya. Shi kuma Usama a lokacin duka shekarunsa ba su wuce 18 ba, in sun yawa ma ka ce shekara 20. Sai manzan Allah yake cewa sir ila mawdi'i maqtali abika, tafi inda aka kashe babanka, fa'utihum khayla, ka bi su da dawakai, ma'ana ka biyar da su, faqad wallaituka hadhal jaysha, na ɗora ka akan wannan rinduna, kai ne kwamanda. Sai maganganu a gefe, ya za a ɗora yaro ƙarami, ya za a yi kaza. Sai labari ya zo gurin manzon Allah ga abin da wasu munafikai suke faɗa. Sai manzon Allah ce in tata'anu fi imaratihi, in har kun soki shugabancin Usama, faqad ta'antum fi imarati abihi min qablu, to dama can kun yi suka kan jagorancin baban shi Zaidu da zai tafi, dama can kun yi haka. Waymullah, manzon Allah ce na rantsi da Allah, in kana la khaliqan lil imara, ya cancanta da shugabanci shi Usama. Wa in kana la min ahabbin nasi ilayya, kuma yana cikin mutanen da na fi so. Baban shi manzo Allah yana son shi, haka kuma manzo Allah na son dan shi, yasa ake ce mai hibbu ibnu al-hibbi, masoyi dan masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To da aka hada wannan rinduna bata tawo ba, ya rage kwana biyu ko kwana biyu da fara shirin yadda za ta fita gadan-gadan, sai manzo Allah ya kwanta rashin lafiya. Rashin lafiya yi tsanani, har kuma rundunar ta riga ta fita bayan gari da ake kira Juruf, suna jira kullum umarni a ce su tafi, sai manzo Allah ya kwanta ciwon ajali sallallahu alaihi wasallam. Da haka da manzo Allah ya bar duniya, sai wannan rundunar ta dawo cikin gari, sai rundunar Usama ta dawo, sai lamari ma'ana ya canza. Shine Nana Aisha radiyallahu anha take gaya mana a nan, take cewa lamari mai girma ya samu babanta, wanda da duwatsu aka ɗorawa to babu shakka da sun narke. To bayan an zo an Tabbatar da khalifanci. Kun ga sai da Abubakar ya zama khalifa, ba magana kuma yanzu ya fita zuwa jihadi tunda shine khalifa, sai dai in zai tafi ya naɗa wani a madadinsa. Da haka sai da Abubakar radiyallahu an ya tashi yayi huɗuba bayan ya zama khalifa. Daga cikin irin huɗubar da aka hakaito bayan waccan da ya inni wullitu alaikum wa lastu bi khairikum fa in ahsantu fa'inuni wa in asatu faqawwimuni as-sidqu amana wal kadhibu khiyana wad da'ifu fikum qawiyyun indi hatta akhudha lahu haqqahu wal qawiyyu fikum da'ifun indi hatta akhudha al-haqqa minhu, har zuwa ƙarshe. To sai ya zo kuma ya wata huɗubar dangane da wannan rundunar. A cikin abin da yake cewa, ya ce ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane, innama ana mislukum, ni daidai nake da ku, ni ba annabi ba ne, kun san manzo Allah masumi ne, to amma ni daidai nake da ku. Wa inni la adri, ni ban sani ba, la'allakum tukallifunani ma kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yutiqu, wa la'alla za ku dora min abin da shi manzo Allah zai iya ɗauka, ni kuma ni ma ku ce in yi. Inna Allah astafa Muhammadan ala alamin, Allah ya zaɓi manzon Allah akan talikai gaba ɗaya. Wa asamahu min al-afat, ya kiyaye shi daga cututtuka, daga zunubi, daga fadawa laifuka. Wa inna ma ana muttabi'un wa lastu bi mubtadi'in, ni ba bi nake, ni ba mai kirkiran abuwa ba ne, ba bid'a nake ba, ni ba dan bid'a ba ne. Fa in istaqamtu, idan na tsaya daidai, fa bayi'uni, ku min mubaya'a, ku goya min baya. Wa in zuqtu, idan na karkace, fa qawwimuni, ku tayar da ni, ku nuna min gaskiya, ku gaya min gaskiya. Wa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qubida, ya ce manzon Allah an karɓi rayuwarsa, wa laysa ahadun min hadhihi al-ummati yatlubuhu bi mazlama, babu wani a cikin wannan al'umma da zai ce manzon Allah ya zalunce shi, babu shi. Yace amma wa inna li shaytanan ya'tarini, ni da kuke gani ina da shaydan da yake tare da ni, kamar da manzon Allah ce babu wanda daga cikin ku ba ce yana tare da shaydan nashi. Aka ce haka ya Rasulullah, manzon Allah ce hanni, amma ni Allah ya taimake ni akan nawa ina kuɓuta, baya umarta ta sai da alkhairi, ko kuma ya musulunta baya umarta ta sai da alkhairi, amma ni da kai namu zai iya tunzura mai abin da ba daidai ba. Shine abin da Sayyidina Abubakar yake nufi. Dan haka ya ci gaba da bayani, to har ya zo inda ya yi magana akan wannan rundunar, ya nuna cewa babu yadda za a iya ja baya dangane da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kulla. Domin akwai waɗanda suka zo suka same shi. Wata riwaya ta nuna shi kansa Usama ya turo da Sayyidina Umar da mutane a ji a samu Sayyidina Abubakar a jinkirta tafiyarsu, saboda tafiyarsa akwai matsala. Yanzu wannan rundunar ta ƙunshi mafi yawan mazajen da suke Madina. Idan muka fita muka bar garin nan, Roma nan dama dakon mu suke, da haka mu muna can mun shagalta da su. To yanzu ga Laraba da suke gebe duk sun ba da baya ga addinin, kila su farwa garin Madina, su kashe khalifa, su kwashe abin da musulmai suke da shi, su raunana musulunci da musulmai. Bal ma a wasu riwayoyin har sai da aka yi majalisi shura, sai da Abubakar ya kira manya-manyan sahabbai, suka zo suka haɗu, suka ba da ra'ayinsu akan cewa a dakatar da fitar wannan runduna ɗin. Sai jira Abubakar da ya ji wannan, shi ne baɗi wannan kalmomi da muka karanta, ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, ina rantsuwa da Allah da tsuntsaye za su dinga figan mu ɗaya bayan ɗaya, karnuka su cika garin Madina suna bin ƙababuwan a iyayen muminai, ya zama na a gefen gari ga dabbobi miyagu. Ya ce wallahi ba zan warware abin da manzon Allah ya warware ba, abin da manzon Allah ya kulla ba, ba zan warware abin da manzon Allah ya kulla ba. Don haka ba gudu ba ja da baya. Bisa ba aka sake aiko Sayyidina Umar da dai ya zo ya ba Sayyidina Abubakar haƙuri kan kada a aika wannan rundunar. To a nan ne Sayyidina Abubakar ya yi fushi, ya kama gemun Sayyidina Umar, yake cewa sakilatka ummuka, kamar ka ce mahaifiyarka ta yi wabinka, wa adamatka ya ibn al-Khattabi. Ista'malahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ɗora shi kan wannan rundunar, wa ta'muruni an anzi'a, kai kuma yanzu ka ce in cire shi in canza shi da wani. Sai Sayyidina Umar ya fita. Da ya fita aka tare shi, me ya faru? Ya ce ku dai ku tafi kan lamarinku, kun ɗora min, kun ja min abin da yake mai tsanani a kaina, na gaba da mai tsanani daga khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai jina Abubakar bai tsaya nan ba, aka sa ranar tafiya.
Da wannan rundunar za ta tafi, ya fito na farko ya ce Usama, da Allah ina neman izini ka ban min Sayyidina Umar dan ya taimaka min. Usama ya ce ne maka izini. Sai ya musu wasiya. Bari ka ji wasiyar da Sayyidina Abubakar yayi wannan rundunar da za su tafi. Ya ce la takhunu, kada ku yi ha'inci. Wala taghlu, kada ku yi gululi, ku ɗebi kayan ganima kafin a raba, ko sata ko haram ko cin haram. Wala taqdiru, kada ku yi yaudara. Wala tumassilu, kada ku yi gunduwa gunduwa da gawan mutane, ko ku yanke wa mutane wani sassa na jiki, mana an kashe mutum ku yanke wani yanki, kada ku yi wannan. Wala taqta'u shajaratan musmira, kada ku kuskura ku sare wata bishiya mai 'ya'ya wadda cikin 'ya'ya ana sha ana amfani. Wala tazbahu shatan wala baqaratan wala ba'iran illa lima'kala, kada ku yanka tinkiya ko akuya ko raƙumi sai dai in za ku ci. In ba ci za ku yi ba, kada ku yanka dan ɓanna. Wa sawfa tamurruna bi aqwami, za ku zo ku wuce ta wajen wasu mutane qad farraghu anfusahum fi sawami, sun keɓe kansu cikin wuraren bautarsu, ko dai Yahudawa ko Kiristoci. Fad'uhum wa ma farraghu anfusahum lahu, ku ƙyale su, ku wuce, kada ku taba su tunda sun keɓe kansu kan abin da suke yi. Wa sawfa taqdumuna ala qaumin, za ku je gurin wasu mutane, za zo muku da kwanukan abinci kala kala, to idan za ku ci ku ambaci sunan Allah akai. Sannan za ku je ku samu wasu mutane sun aske kawunansu, sun bar wani gashi a wani gurin kamar rawani. Yace to waɗannan ku yaƙe su, ku faɗa da sunan Allah maɗaukakin sarki. Sannan ya ce wa Usama, wannan ita ce huɗubar da ya musu. Sannan ya ce wa Usama, duk abin da manzan Allah ya umarce ka ka aikata shi. Duk abin da manzan Allah ya ce ka yi, ya ce ka fara zuwa gurin kaza, to ka fara zuwa can. Kada ka bar wani abin da manzan Allah ya umarce ka. Kada ka yi gaggawa ka dawo ka bar wani abin da manzan Allah ya ce ka yi. To haka sai jina Abubakar yayi, bai tsaya nan ba, sai da ya taka da kafa sai ya raka su. A nan ba koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da manzan Allah ya aika Mu'az ibn Jabal zuwa Yaman, ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad da sanadi wanda yake a sahihi, kamar yadda Sheikh Shu'aib al-Arnaud ya faɗa. Manzan Allah ya taka wa Muawiya, ya taka wa Mu'az a kafa, yana raka shi. Mu'az yana kan abin hawa, shi kuma a manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana tafiya a kafa. Haka sai jana Abubakar yayi. Usama yana kan doki, sai jana Abubakar yana tafiya a kafa. Yace mu je in raka ka. Ana tafiya, Usama ya kalli sai jana Abubakar, lokacin shekararsa 60 har da wani abu, tunda shekara 2 akan khalifanci ya bar duniya. Ya bar duniya yana da shekara 63. Kaga lokacin yana jin shekara 60 har da wani abu. Usama yana shekara 18 yana kan abin hawa, sai jana Abubakar yana kafa. Waɗannan bayan Allah ba su ne wasu ke zagi a yau. Yana tafiya a kafa. Usama ya tsaya ya ce ko dai ka hawo kai khalifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ni in saukanta ba kafa. Sai jana Abubakar ya ce a'a. Ya ce menene damuwa dan kafata ta yi kura saboda Allah? Ce me damuwa ta akai? Da haka za ka ci gaba da hawa, ne kuma zan taka maka. Haka ya raka su, sannan ya dawo, radiyallahu anhu. To waɗannan abubuwa ne da dama. Cikin tafiyar da wannan runduna akwai fa'ida mai girma. Na farko, irin yanayin da Madina take ciki, irin yanayin yadda lamari yake ciki, amma wannan bai sa sai jira Abubakar ya gafala ga al'amarin addini ba. Wanda yake nuna ma'abota imani, ma tsoron Allah, ba yanayin da yake raba su da addini. Duk yadda bala'i zai zo da musiba a cikin ƙasa, to mai imani da addini abin da ake so ya tsaya kan addinin shi, kada ya ja da baya. Kun ga a nan sai jina Abubakar bai ja da baya ba, bai sa ya ce bari in bar wannan runduna ba za ta ba sai wani lokaci. Yace tunda haka manzon Allah ya so, to wannan abin da manzon Allah ya kulla ba za a warware shi ba sai an gudanar da shi. Bai ja da baya ba. Kuma dama haka kwanaki suke, yawmun alaika yawmun laka wa yawmun alaika, wata rana ka samu, wata rana kuma ka rasa. Da haka wannan bai sa ya ja da baya ba, ya tsaya akan abin da manzon Allah ya kulla sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan yake gwada mana lamarin tafiyar da addini bai da alaka da rayuwar wani ko mutuwar wani. Wani ganin kamar idan wani ya mutu addini ya mutu.
Musamman waɗanda suke so su kashe addini, sai su tunanin mun kashe wani mun kashe addini. To lamarin addini ba haka yake ba. Yau ga manzan Allah ya bar duniya, amma sayyidina Abubakar ya ci gaba da gudanar da abin da manzan Allah ya nufi. Kuma wanda yake nuna mana wajabcin bin Annabi sallallahu alaihi wasallama a koyaushe, a kowane hali, a kowane yanayi, kamar yadda sayyidina Abubakar Allah ya kara masa yarda ya a wannan gurin. Sannan daga cikin abin da za mu fa'idantu a cikin wannan tafiyar da wannan runduna wadda sayyidina Abubakar Allah ya kara masa yarda yayi, shine za mu ga yadda ko da mumine sun samu saɓani baya hana su yi aiki tare. Kun ga sahabbai wasu daga ciki suna ganin wannan rundunar kada tafi, amma da sayyidina Abubakar ya toge ya dage, sai ya zama na ba su yi mai tawaye ba, sun ce ba za mu yi maɗa a ko biyayya ba. Sai suka yadda da abin da ya faɗa a matsayin shi na khalifa, kuma aka ci gaba da gudanar da aiki, kuma Allah ya ba su nasara. Saboda kasancewarsa sayyidina Abubakar babba ne a cikin sahabbai, kuma abin da ya dage a kai alama ta cewa wannan abin shine daidai. Da haka suke mai da'a, suke mai biyayya. Da haka idan ana tare a jama'a, ko da an saba ra'ayinka, kada ka ce ni ba zan yi ba, ko na fita, ko ba zan yi biyayya ba. Ana ƙin yin biyayya ne cikin abin da ya zama saban Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ba saba Allah ba ne, in ba saba annabin Allah ba ne, aka ce kai ko da baka so sai kai wannan abin. Sai dai in abin da aka ce kai barin shi wajibi ne, to dole zaka bar shi. Ko abin da aka ce kada ka yi yin shi wajibi ne, dole zaka yi shi. Amma in halan ne aka ce yi sai ka yi, aka ce bari sai ka bari, ko da kana da wani ra'ayi saɓanin wannan. Sannan wannan yana nuna mana yadda da'awa take kunshe da aiki. Kun ga sai jina Abubakar bai tsaya ba sai da ya abin a aikace, kuma ya tashi ya raka su da ƙafashi. Sannan yana gwada mana irin matsayin matasa a cikin addini. Ku duba manzo Allah ya ɗauko Usama yana ɗan shekara duka bai fi 18 ba, ya ɗora shi akan manya-manyan mutane. Wanda yake gwada maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙwararre ne wajen shugabanci, yakan duba kowa abin da zai iya ya bashi. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wanda ya aika su karantarwa suke, kamar Mus'ab ibn Umair. Manzo Allah ya aika shi Madina je karantar da mutanen Madina tun kafin manzon Allah ya iso. Amma idan da za a je yaƙi, za a naɗa kwamanda, sai manzo Allah ya sa Amr bin al-As. Duk daga manyan sahabbai, ya sanya shi ce jagoranci wannan runduna zuwa a yaƙin Zatu Salasil, wanda har wannan ya sa Amr ya ce ya Rasulullahi, wa kafi so ne? Manzo Allah ya ce Abubakar, ya ce Aisha, ya ce a cikin maza ya ce Abubakar, sannan wa? Ya ce sannan Umar. Saboda ya ga manzo Allah ya bar waɗancan ya naɗa shi. Haka idan ka biyo dai har wa yau abubuwa nawa manzo Allah ya sanya Khalid ya jagoranta. Amma kun ga da aka zo wajen khalifanci, wajen jagorancin al'umma ko wajen sallah, sai manzo Allah ya ce muru Ababakarin falyusalli bin nas. To da haka manzo Allah ya san kowa irin bai wanda Allah ya mai da inda ya dace. Kuma wanda yake gwada maka mutane ma'adin ne, mutane kamar ma'adinai ne, kowa da yadda yake. Akwai wanda rajulu ilmin ne wadda'awati wal irshadi wal wa'az, karantarwa da ilmantarwa da koyarwa, shi a nan fagen yake. Akwai wanda yake rajulu qitalin ne, in dai za a tafi fagen fama to su ne a gaba. Yanzu za ka daɗe kila ma zai wahala baka taɓa jin hadisi an ce an Khalid bin Walid ba radiyallahu anhu. Amma an zo ana magana gazuwa sai ka ji an sanya shi, har sai da ta kai mutane ma suna so su canfa shi, suna ganin duk yaƙin da ya ja sai an samu nasara. Wanda yasa sai jina Umar da ya zo sai ya cire shi ya ɗora wasu. Wannan yana nuna ma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake ma'ana da kula da yanayin kowa da abin da ya dace da shi. Sannan cikin wasiyar da sayyidina Abubakar ya waɗannan mutane, yana nuna maka yadda musulunci yake addini ne na adalci. Ku duba bishiya mai 'ya'ya kada a sare ta, ko da tana garin abokan gaba kada a sare ta, sai dai in 'ya'yan za a ci ko amfani za a yi da ita. Kada a yanka dabba, dabba da take tafiya mai rai, saniya ko raƙumi ko akuya ko tinkiya, kada a yanka sai in ci za a yi. Sannan duk mutanen da suka kawwame ba ruwansu, ba su ɗau makami ba su yi tarayya ba, kada a taɓa su. Amma yanzu ka duba yadda ake faɗa a zamanin yanzu, gari gaba ɗaya ake tasa daga aiki. To a musulunci, ladan musulunci ba a jihadi haka, sai in ba wata kafa, in ba wata kafa sai hakan.
Amma inda ka bar da za a je gurin abokan gaba, su da suka yi laifin iya su abin zai sha ba shine. Amma addini ba a ruguza gidaje haka kurin, ba a yanke bishiyoyi haka kurin, ba a ƙonawa haka kurin, ba a kashe dabbobi haka kurin. Domin in kai wannan al'umma ka nakasta gaba ɗaya. Shi yasa ai hikimar kawo ganima kenan, saboda a ɗebo idan aka ruguza aka lalata shi, ku ba ku amfana ba, su ba su amfana ba, amma aka ɗebo zai zama ƙarfi ga musulunci, ga musulmai. Sai an ka karanta yadda manzo Allah yake wasiya ga kwamandoji in za su tafi jihadi, za ga cewa abubuwa ne da suke nuna girman wannan addini, azama ta wannan addini. Ba addini ba ne na ɓanna, addini ne na ginawa. Ba addini ba ne na kashewa, addini ne rayawa. Ba addini ba ne na tashin hankali, addini ne da yake ka salama da aminci a bayan ƙasa. Amma sai ka karanta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni yayin da aka je za a yi ma'ana jihadi. Wannan rinjana ta Usama da Sayyidina Abubakar ya tafiyar da ita, babu shakka ta ƙara wa daular musulunci kwarjini. Kamar yadda muka karanta, duk wasu jama'ar da za a wuce sai sun ce kai, tunda waɗannan mutane suka fito, to akwai waɗanda ma'ana suka fi su yawa a cikin garin Madina. Wannan yasa ba a tinkari garin Madina da niyya a murkushe shi ba. To ta nan zaka fahimci basirar Sayyidina Abubakar da fahimtarsa da hangen nesarsa, Allah ya ƙara masa yarda. Abu na biyu, duk da malam ya sanya mai nan ba ta ɗaya, amma shine na biyu, qitalul murtaddina wa mani'i az-zakati, yaƙar wanda suka yi ridda, waɗanda suka hana zakka. Azama Abu Bakrin ala qitalil murtaddina, sayyidina Abubakar ya kulla azama kan yaƙar wanda suka yi ridda, wa mani'i az-zakat, da wanda suka hana zakka. Wa qad takallama as-sahabatu ma as-siddiq fi hadha, sahabbai sun yi magana da sayyidina Abubakar cikin wannan. Wa talabu minhu an yatruka qital al-murtaddina, suka ce kada ya yaki waɗannan murtaddan, ya ƙyale su, khawfan ala al-madinati wa ahliha, dan tsoron abin da zai faru ga Madina da ma'abota cikin Madina. Kun ga waɗannan da suke ridda ba a cikin garin Madina suke ba fa, su ma a wurare suke daban-daban. Kamar ka ce ƙwaryar Kano, sai ka ce kuma gefen Kano, can garuruwan da suke gefen Kano, to can ne kuma waɗanda suke riddan misali. Sai jina Abubakar su suna ganin yanzu ga wancan rinduna ta tafi ta Usama, kuma ya dawo kuma ya ce zai yaƙi wanda suke ridda, ya za a yi haka? To ina jama'ar da za a yi da su? Da haka suna jin tsoron kada fa maƙiya su fahimci Madina ba sauran ƙarfi, a zo a afka mata. Wa kallamuhu, suka yi sai jina Abubakar magana an yatruka mani'i az-zakati, ya ƙyale waɗanda suka hana zakka, wa ma hum alaihi min man'i zakati, da abin da suke kai na hana zakka ya ƙyale su. Wa ya ta'allafahum, ya bi su a sannu sannu, shine at-ta'alluf, ma'ana a hankali a hankali, hatta ya tamakkana al-imanu fi qulubihim, har imani ya karɓe cikin zukatansu. Summa hum ba'da zalika yuzakkun, bayan haka su za su ba da zakka. Famtana as-siddiq min zalik, sai jana Abubakar ya ce a'a, wa abahu, ya kiya yaki. Wa Abi Huraira, ya zo daga Abi Huraira, anna Umar bin al-Khattab qala li Abi Bakr, Umar dan Khattab ya ce wa sayyidina Abubakar, ma'ana Sayyidina Umar ya ce wa sayyidina Abubakar, kaifa tuqatilu an-nasa, ya zaka yaki mutane? Wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, alhali manzan Allah ya ce umirtu an uqatila an-nasa, manzan Allah ya ce an umarce ni in yaƙi mutane. Anan annas ana nufin wanda ba musulmai ba, mushrikai. Hatta ya qulu la ilaha illallah, har sai sun ce la ilaha illallah, wa anna muhammadar rasulullah, sannan sun shaida annabi Muhammad manzan Allah ne. Fa idza qaluha, idan suka faɗi wannan kalma, asamu minni dima'ahum, manzo Allah ce sun kare jininsu daga gare ni, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, illa bi haqqiha, sai da haƙƙin wannan kalma din. Ba ne ba su, ba taɓa dukiyarsu, ba taɓa jininsu, illa bi haqqiha, sai dai in sun taɓa wannan kalma din. Faqala Abu Bakarin, wannan shine dalilin da Sayyidina Umar ya kawo. To ya zai yaƙi waɗanda sun yadda za su yi sallah amma zakka ce ba za su bayar ba, suna faɗar kalmar shahada. Faqala Abu Bakarin, sai sayyidina Abubakar ya ce wallahi na rantse da Allah, law mana'uni anaqan, da za su hana ni wata ‘yar akuya ko tinkiya ‘yar ƙarama, shine a ƙasa ma da ya ce al'anaq hiya sakhlatu saghira, 'Yar tinkiya ko 'yar ƙarama ko 'yar akuya 'yar ƙarama shine anaq. Wal iqal, iqal kuma huwa al habl allazi yujarru bihi al jamalu, igiyar da ake jan raƙumi da ita. To sai jana Bakar ya ce law mana'u anaqan, law mana'uni anaqan, da sun hana ni 'yar ƙaramar akuya ko tinkiya. Wa fi riwaya, wata riwaya iqalan, igiya da ake jan raƙumi da ita. Kanu yu'addunahu ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wanda suke baiwa manzon Allah a matsayin shi na shugaba, suna bashi zakka. La uqatilannahum ala man'iha, wallahi sai na yaƙe su akan hana wannan abu. Tunda dai manzon Allah suke ba zakka yi, to yanzu ga khaliban manzon Allah, dan me za su ce ba za su bayar ba, su ce ba za su ba da zakka ba? Inna zakata, sai jira Bakar ya ce ita zakka haqqul mali, haƙƙi ne na dukiya. In dai kana da dukiya ta kai nisabi, to dole ka ba da zakka. Wallahi la uqatilanna man farraqa bayna salati waz zakka, wallahi sai na yaki wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. Qala Umar, sai jana Umar sai ce fa wallahi na rantsi da Allah, ma huwa illa an ra'aytu Allah qad sharaha sadra Abi Bakr lil qital. Yace wallahi ina ganin ba wani abu face ina ganin Allah ya yalwata ƙirjin sayyidina Abubakar wajen ya yaƙi waɗannan mutane. Allah ya buɗe ƙirjin shi wajen ya yaƙe su. Face sai da na sani fa arabtu annahu alhaqqu, sai na gane wannan abin gaskiya ne. Ma'ana tunda har Allah ya sanya Abubakar wannan hikima ta yaƙi waɗannan mutane, na gane gaskiya ne. Qultu, malam ya ce wa qad qala Allah ta'ala, malam zai ka dalili da yake daɗa goyon bayan ra'ayin sayyidina Abubakar. Allah yana cewa fa idan salakha al-ashhurul hurum, idan watanni masu alfarma sun wuce. Watanni masu alfarma su ne Zulqa'ada, Zulhajji, Muharram da Rajab. Idan waɗannan watanni suka wuce, Allah ce faqtulul mushrikina, ku kashe mushrikai haisu wajadtumuhum, a duk inda kuka same su. Wa khuzuhum, Allah ce ku kama su. Wahsuruhum, ku tsare su. Waqudu lahum kulla marsad, ku zauna musu duk wani gurin dako, ma'ana ku yi dakon su duk wani gurin da kuka san za su kullo. Fa in tabu, sai Allah ce in suka tuba, wa qamus salata, suka tsaye da sallah, sai Allah ce me? Wa atawuz zakata, suka ba da zakka, fa khallu sabilahum, ku ƙyale su tafi, ku saka musu hanya. To a nan mala ya kawo wannan aya dan ta nuna maka ashe sharaɗin ƙyale su sai sun yi sallah sun ba da zakka. To waɗannan sun ce ba za su bayar ba. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Wala qad irtadda kasirun min al-arab, da yawa daga Laraba sun yi ridda inda wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, yayin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fartaddat Asadun wa Ghatafan, kabila Asad da Ghatafan sun yi ridda. Wa alaihim Tulaihatul Asadi, jagoransu shine Tulaiha al-Asadi, shi ma ya zo ce shi annabi ne. Shi Tulaiha din shine jagoran, sun yi ridda sun bi shi. Wartaddat Kinda, kabilar Kinda sun yi ridda, wa man yaliha, da wanda suke gefenta. Wa alaihimul Ash'as ibn Qais al-Kindi, su ma tare da su jagoransu shine Ash'as ibn Qais al-Kindi. Wartaddat Mazhij, kabilan Mazhij ta yi ridda, wa man yaliha, da wanda suke gefenta. Wa alaihimul Aswad al-Ansi, shugabansu shine al-Aswad al-Ansi, shi ma ya ce shi annabi ne. Wartaddat Banu Hanifa, kabilar Banu Hanifa sun yi ridda, wa alaihim Musailamatul Kazzab, tare da su da Musailama al-Kazzab, shi ma ya ce annabi ne. Wartaddat Salim ko Sulaim wa alaihimul Fuja'a, kabilar Salim ko Sulaim sun yi ridda, Fuja'a yana tare da su, shine shugabansu. Wartaddat Banu Tamim, Banu Tamim sun yi ridda, ma'a Sajahin Taglibiyya, tare da wata mace da ake kira Sajah at-Taglibiyya, ita ma ta ce ita ma annabiya ce. Wai cin danko hadda kaza, wai ta ce wai ita ma annabiya ce, su kuma suka bi ta. Duk wanda Allah ya batar ba mai shiryar da shi. To ma annabi ne a samu namiji mana saboda Allah. Wa hunaka man mana az-zaka, waɗannan gaba ɗaya wanda ma da ya jero, waɗannan gaba ɗaya sun bar addinin fa. Su ba wai magana sun hana zakka ba ne, a'a, ba su ba addinin. To daga ciki kuma akwai wanda suka hana zakka wa lam yartadda, amma su ba su ridda ba, su su ce sun bar addini ba, Amma dai ba za su ba da zakka ba. Qala qailuhum, wani mawaƙin su yana cewa ata'ana rasulullahi ma kana wastana, mun yi wa manzon Allah da'a yayin da yake cikin mu. Fa ya li ibadillahi ma balu Abi Bakr. To ya ku bayan Allah, kuma me ya samu Abubakar? Me ya same shi? Ayurisuha bakaran idza mata ba'dahu? Yana so idan ya mutu kuma ya bar abin a ci gaba da gado, yana cewa mu bashi zakka, idan ya mutu wani kuma ya haushi ma a ci gaba da bashi. Wa tilka la'amrullahi qasimatu zahar. Wallahi wannan abu ne da yake yanke baya, ma'ana wannan musiba ce babba da zai ce mu bashi zakka. To wannan shine abu na biyu. Ridda shine barin addini ba mutum ya shige shi, shi ake kira ridda. Imam Nawawi yana cewa qat'ul Islami bi niyya, ka yanke musulunci, mutum ya yanke musulunci da niyya, shi ake kira ridda. Aw qawlu kufrin, ko magana kafirci, aw fi'il, ko aiki, ana yin ridda ta hanyar aiki. Sawa'un qala istihza'an, mutum ya faɗa da izgili ne, aw inadan, ko dan taurin kai, aw itiqadin, ko dan kudircewa, duk wannan ana kiran shi ridda. Alish al-Maliki, ɗaya daga cikin malamai, cikin ma'ana bayani shi ce ridda shine kufrul muslimi bi qawlin sarihin, musulmi ya kafirci, ya faɗi magana bayyananniya, aw lafzin yaqtadihi, ko lafazin da yake kunsar ridda din, aw bi fi'lin yatadammanu, ko na aiki da ya ƙunshi kafirci. A taƙaice dai ridda shine barin addinin musulunci. Allah ya yi maganar ridda a cikin Alkur'ani: ya ayyuhallazina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Da inda Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu in tuti'u fariqan minal ladzina utul kitaba yaruddukum ala aqabikum, a yaruddukum ba'da imanikum kafirina. Da badan Allah ya yi wallazina amanu in tuti'u allazina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirina. Har da dai wasu ayoyi da dama da Allah ya maganar ridda. Da haka ridda shine musulmi ya bar addini. To me yasa waɗannan suka yi ridda? Wani zai ce me yasa suka yi ridda? Abubuwa ne da dama. Daga ciki akwai ƙarancin addini da shiga ruɗani na mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sun ruɗe, kuma dama ga ƙarancin addinin, rikkatun fiddini, addinin bai da ƙarfi a zuciya, ga ruɗewa, sai suka ga kurin masu bar addinin su huta. Akwai daga cikin abin da ya sa suka yi ridda, akwai mummunan fahimta ta nassi. Yanzu kamar wanda yake cewa zai sallah amma ba zai ba da zakka ba, kaga ai bai bayanci Alqur'ani ba. Wannan mummunan fahimta ta nassi. Wasu kuma sun yi ridda ne don koma akan abin da suke na jahiliya. Dama musuluncin bai nuna a zuciya ba, da haka suna sha'awar irin abin da suke kai na jahiliya. Wasu kuma kabilanci ne. Musailama ya fito ya ce shi annabi ne, to mu goya wa annabin mu baya, ai ya fi kan mu ba annabin Bani Hashim. Kabilanci kenan, wanda kabilanci ba abin da baya sawa, yana jawowa a kisa, a ɗebe dukiya, balantana kuma abin da ya shafi ridda. Wasu kuma neman addini, neman ma'ana dukiya kai da rowa. Kamar yanzu waɗannan da suka ce su ma annabawa ne, ai ba abin da suke nema sai duniya. Musailama ya rubuta manzon Allah takarda tun gabanin manzon Allah ya bar duniya cewa kana da rabin ƙasa, ina da rabi, kai annabi ne, na da kai annabi ne, ni ma annabi ne, ka yadda ka riƙe rabi in riƙe rabi. In ga duniya yake nema kenan. Wasu kuma a hassada ce, dama suna manzon Allah hassada. Wasu kuma wasu abubuwa ne na gefe, ko zigar Yahuda ko wani a makamancin wannan. To shi yasa wanda suke ridda suka zama kala kala, kamar yadda Imam al-Khattabi yake faɗa. Akwai wanda sun bar addinin suka da kafirci gaba ɗaya, kamar irin mutanen Musailamatul Kazzab da wanda suka yi da'awar annabta da ire-iren waɗannan. Akwai kuma waɗanda sun hana zakka ne amma ba su bar addinin ba, ba su bar addinin ba. Akwai kuma waɗanda su gaba ɗaya suna ganin al'amuran addini ne ba za su yi ba, sallah ba za su yi ba, ba za su yi zakka ba da sauransu, duk waɗannan abubuwa ma ba za su yi ba, sai suka ja da baya. To waɗannan dai su ne nau'ikan wanda suka yi ridda, ba nau'i ɗaya ba ne. To daga cikin abin da Sayyidina Abubakar ya shine ya yaƙi waɗannan mutane don dawo da su cikin addinin musulunci. Kamar yadda za mu karanta, Sayyidina Abubakar ya kasa rundunar shi kala-kala. A nan malam ya ce wa aqada Abubakar as-Siddiq li Khalid bin al-Walid raya. Sayyidina Abubakar Ya baiwa Khalid ibn Walid tuta, shine arraya. In an ba komanda jagora, shi ake ba tuta ta gaba ɗaya riƙe. Wa amarahu bi Tulaiha bin Khuwailid al-Asadi, ya ce ya tafi inda Tulaiha yake, ma'ana kabila Asad da Ghatafan kenan, ya je yaƙe su. Fa idza faraga minhu, in ya gama da shi, sara ila Malik ibn Nuwaira bil Bitahi in aqama lahu, sai ya tafi can gurin Malik ibn Nuwaira, shi ma na mutum ne da jama'a shi, can wani guri da ake kira Bita, ya je can in suka tsaya ba su bar addinin da suke ba, ma'ana in suka tsaya wajen faɗa da shi to yaƙe su. Wannan Khalid kenan inda aka tura shi. Wa aqada li Ikrimah bin Abi Jahal, ya kulla tuta ya baiwa Ikrima dan Abu Jahal. Wa amarahu bi Musailimatil Kazzabi, shi kuma aka tura shi wajen Musailamatul Kazzab. Summa atba'ahu bi Shurahbil bin Hasana fi asarihi, daga baya kuma ya aika Shurahbil ibn Hasana ya ce bi shi a baya, ma'ana ya je ya daɗa ƙarfafa shi. Kun ga nabi kenan ko? Wa aqada li Khalid ibn Sa'id ibn al-As ila masharifi Sham, shi kuma Khalid ibn Sa'id ibn As ya ce to ya tafi shi kuma can wajen garuruwan Sham. Wa aqada li Amr ibn al-As, ya aika wa Amru, ya kulla tuta ga Amr ibn al-As ila Qudaa wa Wadi'ata wal Haris, ya tafi gurin kabilar Qudaa da Wadi'a da Haris, shi kuma can ya je yaƙe su. Wa aqada lil Ala ibn al-Hadrami, ya kulla wata tutar ya baiwa Ala ibn al-Hadrami. Wa amarahu bil Bahrain, ya ce shi kuma yayi wajen Bahrain. Yanzu akwai ƙasa da ake kira Bahrain, amma ba ita ake nufi ba a nan. In ka ji an ce Bahrain asira ko a hadisi, to ana nufin a gabashin ƙasar Saudiya a yanzu, inda ake kira Al-Ihsa, al-Mantika ash-Sharqiyya, wajen Qatif, wajen Al-Ihsa, nan ne Bahrain a wancan lokaci. To ya ce can wajejen, wanda yanzu gurin Shi'a ce ta mamaye gurin a Saudiya, dama ɓangaren 'yan Shi'a ne Al-Ihsa da Qatif. In ka ji an ce an ɗan yi zanga-zanga, to can area ne, su ne 'yan zanga-zanga dama. Wa qada li Huzaifata bin Mihsan al-Ghatafani, ya kulle wata tuta ya baiwa Huzaifa ibn Mihsan al-Ghatafani. Wa amarahu bi ahli Daba wa bi Arfaja wa Harsama, waɗannan duk sunan wurare ne da ma'abuta wuraren, ya ce can wajejen. Wa li Tarafata bin Hajib, ya kulle wata tuta ya ba Tarafa ibn Hajib. Wa amarahu bi Bani Salim, ya ce shi kuma ya tinkari Bani Salim wa man ma'ahum min Hawazin, da wanda suke tare da su na kabila Hawazin. Wali Suwaid ibn Muqarrin, shi kuma Suwaid ibn Muqarrin aka bashi tuta. Wa amarahu bi Tihamatil Yaman, shi kuma aka ce wajen Tihama, wajen Yaman, shi kuma ya can wajejen. Ga malam ya mana bishe yadda za mu ga wanda suke ridda, kabilun da waɗanda ma'ana suke jagorancin. Misali, in ka kalli gurin farko za ga ya sa Asad, Ghatfan, sai a ciki sai sa Tulaihatul Asadi, shine jagoran waɗannan kabilun. Wa aka tura mai? Khalid ibn al-Walid. Me ya faru? Taba Tulaiha, Tulaiha ya tuba daga baya. Sai Kinda, su kuma al-Ash'ath ne jagoransu, Ibn Qais. Me ya faru? Shi ma ya tuba. Sai Bahrain. Bahrain waye akan yake jagorancin su? Shine Munzir ibn Nu'man. To wa aka tura mai? Al-Ala ibn al-Hadrami, shi aka tura. Sai Muzhij ko Mazhij, su kuma Al-Aswad Al-Ansi shine jagoran su wajen ridda din. Wa aka tura mun? Suwaid ibn Muqarrin, shi aka tura. To me ya faru? Wasu suka ce a qutila al-Aswad ala yad Fayruz al-Dailami, shi Aswad ɗin kashe shi aka yi a can yin shahada. Sai ya ce Hanifa, Banu Hanifa kenan, waye jagoran riddan su? Musailama. Wa aka tura musu? Ikrima ibn Abi Jahal. Sannan daga ba aka tura Khalid. Me ya faru? Musailama qutila, shi Musailama an kashe shi ala yadi Wahshi ibn Harb, a hannun wani sahabi da ake kira Wahshi, wanda ya kashe Sayyidina Hamza. Bayan ya musulunta kuma ya zo ya kashe Musailamatul Kazzab. Yace yana fatan Allah ya yafe masa, ya kashe babban mutum a musulunci, kuma yanzu ya kashe babban kafiri a cikin kafirci. Sai Sulaim ko Salim, waye shugaban su? Alfuja'a. Wa aka tura musu? Tarafa ibn al-Hajib. Sai Tamim, waye shugaban su? Sija at-Taghlibiyya, Sija ce take jagorancin su. Wa aka tura mata? Khalid ibn Walid. Me ya faru? Kila aslamat, an ce wai ta musulunta daga baya. To wannan a taƙaice ma ne ya baka, tunda dai yana abubuwan da a taƙaice, amma an yi rubuce rubuce akan wannan matsala din, manya manyan littafai. In za ka yi koda cikin intanet za ka yi sacin, in ka rubuta hurubun ridda, za ka samu littattafai da maganganu da aka yi Wannan yana cikin babban abin da Sayyidina Abubakar ya a khalifancin shi. Wato sai da ya dawo da kan musulmai, ya dawo da daular musulunci. Dan bai bar duniya ba sai da wannan al'amarin da ya kare gaba ɗaya. Aka waye gari ko dai su dawo musulunci ko a gama da su. Ya zama daular musulunci ba wani abin da ke mata barazana. Sai jana Umar da ya karɓa shi, sai jana Umar yana karɓa kamar yadda za mu karanta shi kuma sai ya shagalta da ƙara buɗe da daular musulunci din. Kun ga sai jana Abubakar ya kafa ta. Sai jana Umar da ya zo sai shi kuma ya ta buɗaɗa ta musulunci, ya gangaro Misra, ya shiga Iraki, ya shiga garuruwan Sham da sauran garuruwa kamar yadda za mu karanta. Abin da yake na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka fada na kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.